Ciwon ciki makamantansa da ciwon baya, ƙugu shine ciwon jiki. To amma zuciya ciwuwwukanta mugayen ɗabi'u ne. Wannan mugayen ɗabi'un ciwo guda ɗaya ne tak ya haifar da su, shine ciwon hasada. Shi ciwon zuciya kenan. An tashi ƙirga ciwuka na zukata, to hasada ita ce number one, kuma ita ce ta jikinta ne ko ta hasada ne ciwon komai da komai na zuciya ya faru. Daga cututtuka na zuciya ta jikin hasada, girman kai ya fita, mugunta ta nan ya fita, ƙeta ta nan ta fita, san kai ta nan ya fita, san duniya ta nan ya fita, sata da fashi ta nan ya fita. Duk bala'in da kake tunani na saɓa wa Allah da cutar halittar Allah ta hasada ya fita. Kai da dai da zina da shan giya ta sababin hasada suka faru. Duk wani bala'i da duk wani mugun aiki da Allah baya so, in ka tuno shi, da wanda baka tuna ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, daga hasada suka fita. Domin hasada ita ce asalin tushe, sababi, chemical na dukkanin sabon Allah. Da ita aka fara saba wa Allah, da ita aka fara yi wa halara ta Allah karan tsaye. Saboda haka 'yan uwa, ba a cewa kuma in ta kama zuciya, ita ciwo ne da in dai ta shiga zuciya ta kama ba a warkewa. In dai ciwon hasada ya samu zuciya, to sai dai ya ta ci gaba. Wannan ciwon kuma shine gundarin ciwon da kake ji ana cewa ai wane ciwon shuga babansa yana da shi, gado ake yi. To duk wannan shirme ne, ƙarya ne. Gundarin ciwon da ake gada shine hasada. In dai ka zama mahasadi, to ka kwana da sani ka gadar da hasada. Ko ɗanka bai ba, sai ciwon bala'in ya same shi. Ko jikanka bai sanya ka rayu ba ka shige, in dai ka yi hasada sai ya sha wuyar aikin da ka aikata. Ko da shi bai hasada ba, amma sai ya ji ƙurar wahalar bala'in aikin da kai na hasada. Kuma ba a cewa a bar hasada, don ta samu zuciya ba ta kaucewa, sai dai ce ta ƙaruwa. Ita ce gundarin ciwon da Turawa suka ɗauko wani ciwo na ƙarya suka ce ba a warkewa da shi, ƙanjamau. Daga hasada suka duba wani ciwo ne a zuciya ba a warkewa, sai aka gane hasada ne. Sai suka ce to mu kashe bayi da irin wannan, a samo ciwon da zai zama mai wuyar warkewa a haɗa a ce shi kenan ba a warkewa. Ba ciwon da ba a warkewa. Duk wani cuta, komai girmanta, komai kashewar da take, ana warkewa. Amma ciwon hasada ne, tsari ne na Allah, in ya kama zuciya ba a warkewa. Kuma ba a cewa wane yana hasada ya bari, a'a. Duk mai wa'azin da ya san me yake ba ya cewa a daina hasada, sai dai a ce kar a yi hasada, kad a yi hasada. Amma in dai an yi ta, an fara ta, to an gama. Wal iyazu billah. To da yawa za a ce a bar hasada, wani ma bai san me hasada ba. Don ka gane shi ne muke gaya maka abin da magabata suka fassara. Tana da kashe-kashe fassararta, amma fassararta guda ɗaya da za mu ba da ita a taƙaice shine burin kaucewar ni'ima ga wanda Allah iwa. Ni'iman nan ta duniya ce ko ta lahira ce ko ta addini, Allah ya ni'imta wani da wata farala, ka dinga burin sai ta kauce. To yadda za ka gane ta same ka, yayin da ka ga wata baiwa ga wani ɗan uwanka ko ga wani can, ka ji zuciyarka ta fara nauyi, ka fara damuwa, ya aka yi kaza. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga alheri, ka ji damuwa, ka ji nauyi. Wani abun ma wani zai gani can ta tunani har dare, wane ya samu kaza, wane ne da kaza, ka mu ba mu da kaza. To A da B ce hasadar. Ita A ɗin kana burin kawai ni'imar ta kauce wancan kawai.
Kuma kana son a ce kai ka samu, ina ma kai ne da wannan faralar. Position ɗin da ya samu ko na mukamin da aka bashi, ko abin da ya samu na wani abin duniyar da ya dame ka kake ganin ya samu, ina ma kai ne ko? Kai ƙoƙari kake ya za a ce kai ne. To wannan ita ce ma mai sauƙi sauƙin. Amma ta B ɗin da za mu iya mai da ita A, wanda ya kai ya kawo hasada ta kai masa, ta kai inda duk ta kai masa, buri yake ni'imar da wane ya samu ta kauce ya rasa, kan ma kowa ya samu, ko mu ma kan mu samu, a yi uwar watsi. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Duk sannan bawa ya ji haka, wani bala'i ne. Wani matarsa ma ta samu damuwa yake, ƙarewa kenan. Saboda haka bawan Allah, abin da mutum zai tsaya tsayin daka, za mu zo faɗin maganin. Amma akwai wasu matsayai ko kuma wasu maratibu guda uku mai hasada yake a kansu, sun ishe shi bala'in duniya da lahira. Na farko, duk wanda yake hasada wata ni'ima da Allah yi wa wani, to yana yin faɗa da Allah, lambawan kenan. Kuma yana inkari, yana musun ni'imar Allah. Allah ya yi ni'ima, ka ce ba ni'ima ba ce, bai iya ba. Kaga cin gyaran Allah kenan. Martaba ta uku shine yana faɗa kuma yana cutar bayan Allah, wanda an sani na ƙarshen nan kaɗai ya ishi mutum bala'i. Faɗa da Allah ko ba ruwanmu da mai faɗa da Allah, shi da Allah. Ni'imar Allah kuma in kai inkarin ta, hukuncin ta ka sani kai ba za ka same ta ba. Amma cutar bayan Allah shine bala'in. Duk wanda yake cutar bayan Allah baya gama lafiya, kuma dole ya je ya shiga cikin azabar Allah. Dan Allah baya ƙona kowa a lahira dan an taɓa shi, shi Allah a'a, shi ba abin da za a yi masa. Ko mushrikai da ake ƙona su a ɗau wani mahalidi na fiha fi nari jahannama, ai ba wai dan sun me suka yi wa Allah. Da suka yi wa Allah sun cuci Allah? Da suka yi man shirka suka bauta a gumaka, ya zama ba Allah ba? Annabawansa da ya aiko suka cuta, shi yake janyo musu dawwama a cikin jahannama. Taɓa bayan Allah shi yake kai bayan Allah wuta. Amma in ta Allah ne, ba zai wa kowa azaba dan shi ba, dan yana son kowa nasa ne. Ba ga abin da ya faru da Annabi Musa da Ƙaruna ba? Bayan Annabi Musa Allah ya yi mai izini ya ba shi ƙasa, Ƙaruna ya cuce shi, Annabi Musa ya yi fushi, Allah ya ce mun baka ƙasa ka yi yadda ka so da ita. Da ya zo ya daka wa ƙasa tsawa ta tsage, Ƙaruna ta kama shi ya nutse. A'a, Ƙaruna babu shi, ya nutse cikin ƙasa. Yana magiya da Musa ya sake shi kar ƙasa ta haɗe shi, don tsananin fushin da Annabi Musa ya yi ba ma ya ji. To kaga inda aka sha bamban kenan, mu annabinmu baya fushi, bai taɓa yi ba, kuma cin mutunci ba wanda ba a yi wa Annabi Muhammad ba. Abin da aka yi wa Annabi Muhammad, ai Annabi Musa ko dangwala ba a yi mabba ma. Amma Annabi Musa da izinin Allah yi wannan aikin. Da ya koma yamma ta ya je zauna yana hutawa, maƙiyin Allah an kawar da shi. Sai mutanen gari suka dinga cewa ai Musa so yake ya gaji dinare da gwalagwalan ciki da kuɗi, tun da Ƙaruna bai da ɗa, bai da kowa, bai da kowa, bai da magaji sai Musa. Don iyayensu shaƙiƙai ne, shine zai gaje shi. Aka yi ta surutu, gari ya waye ana wannan surutun. Annabi Musa da ya ji sai ya zo ƙofar gidan, ya daka wa gidan tsawa, shi ma ya nutse, ya filet ƙasa ta haɗe gidan. Da ya gama komai ya je yana munajati da Allah, mai Allah ya ce masa? Wa'i aikin? Amma Allah ya ce Musa da bawanka ne, kai ka yi shi, ba za ka yi masa haka ba. To ka gayan akwai kafirin da Allah zai wa wani abu don yi wa Allah wani abu? Duk bala'in dai an taɓa bayan Allah ne.
Ko a rayuwarmu ka kwana da sani, in dai da cutar wani a zuciyarka ko ka cuci wani kai, ko da a hanyar ficewa ne, wallahi sai ka kwashi kashinka, Allah ba zai ƙyale ba. Shi baya so a cuci bayinsa ne. Baya fushi, baya azaba, baya komai na ni'ima sai an taɓa bayinsa. To saboda haka mai hasada mai cutar bayin Allah ne, wannan ta ishe shi bala'i. Sannan kuma mu gane cewa wanda yake hasada kullum baya yake ci, baya yin gaba. Kuma wannan karatun ba sai an ja nassi ba. Ƙara'inul ahwal da yau da gobe da duban yadda muke rayuwa da mutane ya isa ka gane haka. Duk mai jin haushin ni'imar wani da hasada baya ci gaba. Shi baya samu wanda Allah iya wani abu na farin ciki na farala. Idan ka ji ka damu, to ka kwana da sani, kai wa kanka hukunci. Allah bai kaddara za ka samu ba ne. Amma in ka ga Allah ya wani abu kai farin ciki, to ka nutsu, kai ma zai zo maka. Shine mai waƙa yake cewa mu kwantar da hankalinmu man. Kullun lahu min ilahil arshi takrimatun yahtassu kullu bima qad rabbu ajda. Kowa daga cikinmu yana da wani abin da Allah ya man na girmamawa da bai wa wani ba. Ni'imar Allah ga bayi kamar zanen yatsu ne, kowa in ya dangwala duk duniya na kowa ɗaya ne, babu wani mai iri ɗaya. To duk inda ka kai da girma, akwai wani ƙasƙantacce can ƙasa da yana da wata baiwa ta farala daga Allah kai baka da ita. Kowa yana da nasa wato special ɗin. Saboda haka in za mu tuna haka, me za ka gani gurin wani ka damu? To cewa kai ka damu wani yana da shi, to kai ba za ka samu ba. Kuma mai hasada baya yake ce kullum, kuma kullum cikin sharri, cikin damuwa. Sannan mai wanda ake wa hasada kuma cikin farin ciki da ci gaba. Sannan mai hasada ɗan wuta ne tun daga duniya. Me wuta? Baƙin ciki da bala'i da damuwa. Yayin da ka ga ni'ima kana cikin baƙin ciki da sharri da ƙunci da damuwa, ai ka shiga cikin wuta. Dama a wutan ai baƙin ciki ake ɗarkawa 'yan wutan. Sannan ka je lahira kuma ka shiga wuta domin ka yi faɗa da Allah, ka cuci bayin Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu. Ɗabi'o'i mugaye irin girman kai da muka lissafo, da hasada da ƙeta da son duniya da fifita kai da kuma wato ainihin wulaƙantar da halitta da ƙin taimaka musu, waɗannan na shaiɗan ne, duk mu nisance su. Amma ɗabi'o'in da za su taimaka mana mu samu mu haye su ne ɗabi'o'i ababen yabawa, ɗabi'o'in Annabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mu dinga tawaru, ƙasƙantar da kai ga Allah da bayin Allah da manzon Allah, taimakon bayin Allah da girmama su, gudun duniya gwargwadon yadda za mu iya, ba rigima ba, ba faɗa ba, ba tashin hankali ba, zubar da mutunci ba, ɓata addini akan duniya. Abin da za ka ci ka ƙoshi ka tashi ka yi sallah ka samu ya ishe ka kawai. Amma kan wani abin da ba amfanuwa za ka yi da shi ba, tarawa za ka yi ko alfahari za ka yi, ka mutu ka je ka sha hisabi akan wannan, za ka ɓata mutuncinka akan wannan, za ka ɓata addininka, wani ma ya ɓata nasabarsa. Wannan ya isa dolanci, ya isa hauka. Allah ka tsare mu.
Amin.
Kowa ya ƙoƙari ya koyi da magabata da son zu daɗin kai. Mun ji dai duka abubuwan da muka ji a huɗuba da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Saboda haka yan uwa, a gurguje huɗuba ta biyu wata muhimmiyar nukuɗa ce, ita ce biyayya ga iyaye, bin iyaye da kyautata musu da neman yardarsu. Wanda yake ɗaukan iyayensa ya mai da su ya forget, ya mai da su gefe ko ya mai da su baya, ya yi kuskure. Su a gaba-gaba suke. Idan dai ana so a gama lafiya, ana ba ma gama lafiya ba, ji hajiyarmu ta ce amma rayu lafiyan tukun, rayuwan ma lafiyar tukun, sannan an rayu lafiya a nemi gama. To rayuwan ma lafiyar ba za ta samu ba sai da girmama iyaye da biyayya gare su.
Saboda Allah shi ya yi umarni da haka. Kuma mun ga inna Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa iyaye martabarsu a martaba ta biyu. Inda da Allah ya ce kada a bauta masa, kada a bauta wa waninsa, ka a yi shirka da shi. A Alƙur'ani za ka ji magana ta biyu kuma zai ce a kyautata wa iyaye. La tushrik billahi shay'a, ce wa bil walidaini ihsana. Wa qara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Su suke da martaba ta biyu. Karka Annabi Muhammad yana cikin Allah fa. Wa qara rabbuka alla ta'budu illa annabi na nan ciki, shi tare da Allah yake. Martaba ɗaya Allah ya dunkule ne ya haɗa su duka a nan saboda ya fitar da martaba iyaye. A bi su, a kyautata musu, a yi mu'amala da su mai kyau, a hidimta musu, a nemi albarkarsu. Ka sani albarka da biyan buƙata da alkhairi da jin daɗin rayuwa duka tana daga wajen iyaye. Idan suka sa, in ka sama daga nan suka ce Allah san barka, to shikenan ka haye. Amma ka sake suka yi kwafa suka ce ba daɗi, to za ka ga rashin daɗi. Kuma rashin daɗin taɓa iyaye ba a duniya ba har a lahira. Saboda haka 'yan uwa waɗanda Allah ya arzuta su a yanzu a haliyan suna tare da iyayensu uwa da uba, ko kuma ɗaya na da nan da rai, to a daɗa zage dantse, a yi ɗamara, a nemi yardarsu, a girmama su, a kyautata musu. Idan kuma sun shuɗe, an san an gama da su lafiya, a ci gaba da goda Allah da tsayawa akan abin da suke so da kuma yi musu addu'a. Kar mutum ya sakaci a kwantar da ubansa a kabari ko mahaifiyarsa yana da rigima da ita, daga baya ya ga abubuwa suna yamutsewa, ya dai zai je ziyara yana neman tuba. Wannan zancen sai mu koma ta magana masu magana a Larabawa suna cewa jaffal kalamu bima huwa ka'inu. An yi rubutu, in ji Larabawa, har bakin alƙalamin ya bushe na tawadar, za a kuma rubutun? Ni kuma na ce har an daba alƙalamin. Saboda haka kowa ya tsaya tsayin daka, ya yi himma, ya yi ƙoƙari. Karka ce kai ka girma babba ne, kai kana da 'ya'ya, kana da kuɗi, kana da karatu, kai waye, kai waye. In dai suna nan ko ɗaya tana nan, da kai da ɗan yaron da aka yaye yau, ka ƙaddara ɗaya kuke. Amma wallahi kana da uwa ko uba, ka ƙaddara kai babba ne mai shekaru ko mai ilimi ko mai kuɗi ne, ka zama wawa, ka ɓare. Dolo kake zama, ba ka da karatu, ba ka da dabara, ba ka da kuɗi, ba ka da 'ya'ya, ba ka da komai in dai da ɗayan su a raye. Wannan shine kat kawai. Kuma abin da suka ce maka ka bi. In za ka yi abu ka gaya musu, ka nemi shawararsu da izininsu. Idan mama ta ji ko baba ya ji za ka je kai kaza, suka ji daɗi ka sanar da su, jin da suka yi ya ishe ka nasara. Ba inna za ka je ka dawo sufran sai ka samu biyan buƙata. Kuma ko da iyayen naka ba su da kirki, tunda mun ji hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa wato ka yi kyautata su, ka kyautata musu, ka agaza musu, ko da ma fajirai ne iyayenka, kai musulmi ko fajirai ne. Manzo Allah ya ce walau kana fasikai ne, walau kana ma kafirai ne, ko uwa da uban kafirai ne, dolan ka ka bi su ka kyautata musu, illa iyaka ba za ka bi su gurin shirka ba. Kuma babu abin da Allah ya ce kar a bi su a ciki sai shirka. Komai Allah ya ce ya musu, amma ce wa in ja hadaka ala an tushrika bi ma laysa laka fala tudiihuma. Wannan ne kat. Amma baicin wannan duk wanda ya ce zai ba su ba zai nasara ba. Ko su ce maka yanzu babanka ka tashi za ka fita, ya ce ka ce ai mama ga ƙofar nan, ta ce ba nan ba ne, ta nuna ma hasken taga, ka ce tafi can, can ne ƙofar. Kaga abin ba haka ba ne ko? To haka ne gun Allah, tafi tagar sai Allah ya ma mafita.
Amma matuƙar ka ce sai ta ƙofar nan da ka hango duka ita ce ƙofa za ka fita, ka yi kuskure don ka ja da ita kuma bai kamata ba. An yi wani mutum malami wanda yake mutumin Allah, mai biyayya, mai almajirai da yawa, ana hidimar addini kullum, babba ne a garin ba irinsa. Sai mamansa suna tare kullum yana biye da ita kullum. To sai nan ya nemi zai je aikin hajji, ya nema, ya nema, duk shekara in ya gama shiri sai ta ce a'a, ba ta izini ba. Kaga aikin hajji fa wajibi ne, aikin Allah ne. Bata ce dai ya shirka ba, amma ta ce tafiya aikin hajji dai bata nutsu ba, ya bari ya dan saurara. Sai da ya nemi zai je aikin hajji shekara 40 yana nema, ta ƙi ta ba shi dama ya je. Ta kaga yanzu sai kai ca za ka ai aikin hajji ne, aikin Allah ne, haba mama, a'udhu billahi. Ba haka muke yin rayuwar ba. Malamin nan sai ya ce to ga almajirai sama da mutum 70 irin tafiya nan ta ƙasa, duk sun ce malam zai je, aka shirya waɗannan ma duk ba su niyya ba, aka tanaji dukiya da guziri sosai, za a tafi aikin hajji tare da malam. Sai ya gaya mata cewa bana fa shekara 40 ga ta da ɗaya, mamaki bana in tafi. Ta ce a da saura, ban hana ka ba, ka bari da saura dai, zan hana ka aikin hajji ne amma ka saurara. Sai ya ce to gaskiya mama bana kam ni tafiya zan yi. An ci jarrabawa kenan? Sai kenan ta ce to shi kenan, Allah sada mu da alheri. Ka san iyayenmu ba sa gardama, sai dai kai kai musu. To shine sai suka tafi tare da shi da jama'arsa da almajirai, aka yi tawaga aka bagari. Malam ya tafi da jama'a cikin girma. Malam fa ba abin da zai ɗauka, zai ɗau jaka ne? Malam yana ta zikiri daga shi sai carbinsa, ana ta tafiya, a sauka nan garin, a kwana nan, a je nan, ana tafiya, ana tafiya, da jazayin uwar ya motsa. Inna lillahi wa inna. Sai kuwa sai mutanensa duka suka ɓace masa. ‘Yan kwanuka kaɗan sai gashi ba kowa, kowa ya tarwatse, an nemi malam sun ya neme su ya rasa, ba hadimai ba komai. Sai malam ya sha gaba da tafiya, ya je nan garin ya sauka, ya je nan garin ya sauka, sai ya shiga wani gari tsakar dare. Babu wani wanda ya gani ko ya nemi sauka a wani gurin. In ya gaba daji ne, sai ya ga wani masallaci a bakin garin, wajen garin ɗan gefe, irin ƙaramin masallacin nan. Sai malam ya shiga, ya ci gaba da ibadarsa da nafila. Ka san malamai ba bacci suke ba, yana nafila, yana ta nafila. To cikin garin sai wani ɗan fashi ya shiga wani gida, ya samu matar ya fyaɗe, ya kwashe kaya kuma ya yanka matar ya gudu. Mutan gari aka fito cikin dare kusan asuba ana ihu ana neman ɗan fashi aka rasa, wasu sinan wasu sinan. Ana zuwa sai aka sami wannan malami a masallaci yana ta nafila. Sai suka ce gashi nan, gashi nan, ga ɓarawon nan munafiki ya fake da sallah yana nafila, ya fake da zai yi ta mutanen Allah. Kuma mutumin na Allah ne, amma ya saba babarsa. Suka kamo shi cikin daren nan, aka yi ɗan banzan duka, aka ɗaure shi a jikin bishiya, suka ɗaure shi tamau, aka ce sai gari ya waye kowa ya zo ya gan shi sannan su yi masa hukunci. Mai gari ya zo, duk gari aka haɗu da rana, ya kukumbura. Sai aka yi magana, ba shi da abin da zai ce, bai san fa me aka yi ba fa. Sai aka ɗauko wuƙa, sai suka yanke masa hannun dama, suka yanke masa cinya hagu, aka yi masa ƙaɗa'umin halafin. Suka ce to kar a kashe shi, a bar shi haka. Aka yi ta tunkuɗa shi, ana bal da shi, ana tura shi da ƙafa, aka yi wajen gari aka jefar da shi. Da za su tafi su bar shi, sai suka nuna shi, suka ce da shi, wannan abin da muka yi maka shine sakamakon ɓarawo mai fashi mai fyaɗe. Haza jaza'u sariqul lus.
To a nan ne ya yi magana. Ice ya laitani qultum haza jaza'u aq walidati. Ina ma dai ba ku ce sakamakon ɓarawo ba, da kun ce wannan sakamakon mai saɓawa uwarsa ne, da kun yi daidai. Uwata na saɓawa. Kaga babu hajin. Shi wannan mata sa hajin ba hajijiya ba ce. Bala'i ce. To saboda haka 'yan uwa, kowa ya tsaya ya yi ƙoƙari ya samu idan ka gama da mama da baba lafiya, rayuwarka ba fa abin da zai faru sai alheri. Eh, Hajiyar mana cewa in akwai kasuwa ta 'yan tsinuwa, ka je a tsine ma, in dai ka gama da uwa da uba lafiya, da zagi da tsinuwa in an yi maka albarka suke zama. Kuma Annabi shi ya faɗa, ya ce yardar Allah tana cikin yardar iyaye. In dai baba da mama sun yarda da kai, suna da kai ko, to ka tabbatar Allah ya yarda da kai. Amma suhuɗin lahi fi suhuɗil walidaini, fushin Allah kuma da ƙwafa ta Allah magamu yana cikin fushin iyaye. In ko suka yi fushi da kai ba sa jin daɗin ka, ka tabbatar a halarar Allah ma haka kake. Sannan ya ishe mu alfahari, ya ishe mu alkhairi in muka bi iyayenmu. Annabi ya ce ku bi iyayenku, 'ya'yanku sai su bi ku. To kaga wannan nassin hadisin kuma ya ce ku kame daga barin afkawa matan mutane sai matayenku su kame. To kaga idan muka zamanto mun yi biyayya sai alkhairi ya ɗore. Dan 'ya'yanmu za su bi mu, 'ya'yansu su bi su, 'ya'yansu su bi su. Dan aka yi biyayya kuma sai alkhairi ya samu. Amma idan muka ƙi yin biyayya muka saba wa iyaye, mu ma 'ya'yanmu ba za su bi mu ba. Annabi na faɗin ba daidai ba ne, ma yantiqu anil hawa, kuma haka abin yake, sai sharri ya ɗore. Saboda haka 'yan uwa, mu tsaya tsayin daka mu yi biyayya. Ba zan mance ba, kullum muna ta sauraron magana, Hajiya na cewa shi duk mai iyaye ko mai uwa ko uba ko su biyun yana cikin haɗari. Ko da uwar da uban su ba su biyayya ba, to kai kana cikin haɗari. Amma wanda ya fi zama cikin, ɗan da ya fi zama cikin haɗarin haɗarurruka shine ɗan da ubansa ko iyayensa suka bi iyayensu. To kaga uban da bai biyayya ba ma ɗansa na cikin haɗarin biyayya. To ina ga uban da ɗan ko uwar da ta biyayya. Saboda haka 'yan uwa, mu tsaya tsayin daka mu ta yi, wata farala ce ba ta yankewa. Kuma mun ji ta hajiya ta ce idan mutum ya yi biyayya da wanda bai biyayya ba ga iyaye, nan gaba sai sun yi nadama. Kaga wanda bai biyayya ba nadamarsa dai an santa ko? To wanda ya biyayyan ma sai ya yi nadama. Saboda me? Ta ce alkhairin da zai gani Allah zai masa na biyayya da farala da fantamawa da jin daɗi da farin ciki da zai gani. To sai ya yi nadamar ina ma na yi ya fi haka. To wanda bai haihu ba fa kuma ya yi biyayya, wani bai da ɗa amma ya yi biyayya, yana yin biyayya, kar ka daina. Akwai 'ya'yan halara daga Allah, in dai ka bi sai Allah ya baka 'ya'yan da za su bi ka. In dai kai alkhairi sai Allah ya baka 'ya'yan da za su yi maka alkhairi, ka ji daɗi ba ka mance ma baka haihu ba. Muna roƙon Allah ya arzuta mu da biyayyarsu. Waɗanda suka rage suna da rai, Allah ya sa a gama da su lafiya. Waɗanda kuma sun shuɗe an saba musu, Allah dan Annabi ya jibinci nauyin gyarawa da yafewa dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya karya kafirai da kafirci. Allah ya taimaki Najeriya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Hali da ake ciki na tsanani, Allah ka yaye. 'Yan kasuwanmu Allah ya musu buɗi. Allah wanda ba su da jari Allah ka ba su, masu kuma harkokin Allah ka ƙaro. Ma'aikatan mu ya ba su promotion. Mu almajirai Allah ƙara mana ganewa, ka ba mu istiƙama dan albarkacin manzon Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah.